Gautan faɗa da hujja, ba gautan faɗa da makami ba.
Yayin da hukumar zaɓe ta ƙasa ta ayyana bayyana sunayen 'yan takarar shugabancin ƙasar nan a ranar 20 ga watan Satumba da muke ciki, jam'iyyar AA ta Action Alliance ta buƙaci wata babbar kotun tarayya kan ta zare sunan jam'iyyar NNPP da ɗan takararta na shugabancin ƙasa, Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso, cikin jerin 'yan takarar da za a fafata a babban zaɓe. Gwamnan jihar Rivers Nyesom Wike ya sha alwashin ba da dukkanin wata gudunmawa da za ta kai ga faduwar jam'iyyar ta PDP a zaɓen 2023. Gwamnatin jihar Kano ta sha alwashin ci gaba da ɗaukar matakan ladabtarwa akan dukkanin wanda ke barazana ga rayuwa al'umma ta hanyar aiwatar da gini ba bisa ka'ida ba. Duka dai ta cikin wannan shiri na Kowane Gauta. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Salisu Baffayo ke muku lale marhaban ta cikin wani sabon shiri na Kowane Gauta da ke kunshe da tsantsan ra'ayin 'yan siyasa na ƙashin kai bisa al'ada ta demokuraɗiyya, kamar yadda sashi na 39 na tsarin mulkin ƙasa ya bada dama. Gwamnan jihar Rivers Nyesom Wike ya ce sai ya yi dukkanin abin da zai yi domin ganin jam'iyyar PDP ta sha ƙasa a babban zaɓen da ke tafi. Wike na shan wannan alwashi ne a matsayin wani martani ga shugaban jam'iyyar PDP Iyorchia Ayu da ke ganin mutane irin su Wiken ƙananan yara ne da ba su da wani tasiri na kaiwa ga nasara ko faduwar jam'iyyar. Wanda Wiken ke cewa e, ya amince su yaran ne, amma ya mance da cewa daga waje mafi kaskanci yaran suka ɗauko shi suka mai da shi abin da ya zama a yanzu. Har ma dai a yanzu mun fahimci cewa faduwar jam'iyyar PDP ce a gabanka, to a don haka za mu taimaka ga cikar wannan buri naka. Ari cikin kalaman na gwamna Wike, kamar yadda jaridar Solis Best ta rawaito, ya ci gaba da cewa Ayu, ka ce kai ne ka kyankyashe jam'iyyar PDP, amma kada ka manta cewa a hakan ka tsallake ka barta a shekarar 2007, sai da muka mai da ita abin da ta zama a yanzu, sannan ka dawo kuma ka fi kowa cin ganimarta. Wannan martani ga shugaban jam'iyyar PDP Iyorchia Ayu bai tsaya a nan ba, har sai da ta kai ga Wike ya ba da tabbacin cewa babu abin da zai hana jam'iyyar PDP faɗuwa babban zaɓen da ke tafe, kasantuwar ba ta yi dacen ƙwararren direba mai gaskiya da riƙon amana ba. Shin ta yaya 'yan Najeriya suna ji suna gani za su aminta da jam'iyyar? Wannan ƙalubale da jam'iyyar PDP ke fuskanta na zuwa ne a lokacin da ɗan takararta na shugabancin ƙasa Atiku Abubakar ya kammala wata ziyarar kwanaki 3 a jihar Kano. Sai dai zuwan Atiku da irin karɓuwar da ya yi a wajen Kanawa da alama ba ƙaramar barazana ba ce ga makomar jam'iyyar APC. Da har ta kai ga 'ya'yan jam'iyyar APC irin su Honorable Usman Bello Gada daga jihar Jigawa ke ankarar da magabata domin su gaggauta ɗaukar matakan da suka dace, duba da irin karɓuwar da ya ce PDP na yi a lungu da saƙo na ƙasar nan.
Kan zuwan Atiku da ya Kano, ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP. Wannan zuwa nashi gaskiya ba ƙaramin barazana ba ce ga gwamnatin APC da jam'iyyar APC a nan jihar Kano. Domin abin da yasa na faɗa haka, ya riki mutane ne masu amana, masu hangen nesa. Dan baka manta ba, lokacin da Kwankwaso yana gwamna, shi wannan Akili Indawa shine campaign director. Lokacin da gwamnatin Kwankwaso ta wuce ta shekaru ta shigo, an kafa wani panel wanda aka yi bincike akan wasu abubuwa da ake ganin kamar sun tafi ba daidai ba. Shi ne mutum da ya fi kusa da Kwankwaso, amma baka ga inda sunansa ya fito a matsayin cewar yana da wani abu na tabo ko laifi ko abu da ake hange a ciki ba. Sannan har yau lokacin da gwamnatin Buhari ta shigo ta karɓa daga hannun Jonathan, shi wannan da Aƙilu Indawa ɗin, duk jihar Kano ba wanda ya fi kusaci da shi da Goodluck a wannan lokaci. Ta wannan maganar kuɗin makamai da aka tsaya ana bincike, baka ga inda Dr. Aqilu Indabawa sunansa ya fito ba. To Dr. Aqilu Indabawa, wato ganinsa da na yi a cikin tawagar kwamitin kamfen na Atiku, kuma sannan suka zo suka haɗu da wannan tsohon gwamnan jihar Kano, wato Malam Ibrahim Shekarau, a matsayin kwamanda rinduna, zan ce akwai matsala ga jam'iyyar APC idan ba ta tsaye ba a jihar Kano. Ni na sani cewar yanzu PDP da can ta samu masassara a jihar Kano, amma yanzu ta haɗa wata rinduna wadda muke kallon cewar ba mu san abin da gobe za ta yi ba sai abin da Allah ya yi.
Ba wai ga iya Honorable Usman Bello Gada a jam'iyyar APC kaɗai ba, su ma 'ya'yan jam'iyyar NNPP sun gudanar da wani taro da nufin an karar da jagororinsu kan irin asarar ficewar waɗansu jigajiganta zuwa PDP, wanda a ganin Zaharaddin S. Kabara, matuƙar ba a yi wa tafiyar hanci ba, la shakka kwaɓarsu za ta yi ruwa gabanin kaiwa ga babban zaɓe.
Ina jagororinmu na Kwankwasiya na jihar Kano da na ƙasa gabaki ɗaya? Ina mai girma Injiniya Muhammad Rabiu Musa Kwankwaso? Ina mai girma Umar Haruna Doguwa, shugaban dattijan jam'iyyar NNPP na jihar Kano? Kuma ina mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf, ɗan takarar gwamnan jihar Kano? Ina mai girma Kwamar Aminu Abdulsalam Gwarzo? To muna da ƙalubale a jam'iyyar mu ta NNPP. Kaga mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗan ƙaramar hukumar Gwale ne. A wancan zaɓen da aka yi na 2019 Gwale muka fara kawowa. To ya kamata a yanzu a yi wata buka hanci. Saboda kaga yanzu mutanen nan sun fa ɗauke mai girma Yakubu Rabi Abba. To yanzu ga Alhaji Murtala Bello Ɗorayi, shi ma ana tunanin sun ɗauke shi. To ya kamata a je abubuwan da aka ɓata rai a gyara, in taimako suke so a yi musu, a taimake su, saboda wannan harkar da kaje gani a duniya ake yin ta, kuma a duniya ake cin ribar ta. Kaga Alhaji Murtala Bello Ɗorayi nan yadda yake taimakon mutane, ko harkar aure ka zo da ita ka ce fili ne baka da shi, Alhaji Murtala Bello Ɗorayi zai ɗauki fili ya baka. In gida kake so, zai ɗauki gida ya baka. To kaga wannan mutumin ba kashin yawa ba ne. Dan in ka tambaye mai girma Injiniya Muhammadu Rabiu Musa Kwankwaso, ya san waye Alhaji Murtala Bello Ɗorayi, saboda ya san taimakon da yake yi. Idan ba mi wannan gyaran da kuke gani ba, yadda muka cinye su a 2019 muke ganin tubus tubus ne, to wallahi za su ba mu mamaki. A zo a yi gyara a ceto wannan jam'iyyar tamu ta NNPP da ƙaramar hukumar Gwale da jihar Kano gabaki ɗaya.
Zaharaddin Eskabar kenan, bakon kwashe gidi a ƙaramar hukumar Gwale. Da yake Bahaushe ya ce ra'ayi riga, kowa da irin tasa. Ficewar Sanata Malam Ibrahim Shekarau daga jam'iyyar NNPP, a cewar Mujisigam, ko a jikinsu. Kasancewar akwai mutanen da suka fi Sardaunan na Kano nagarta ta fuskar wakilcin majalisar dattawa.
Wannan kujera ta sanata da wannan mutumin iyar mana abin mu itafi, muna kira da mai girma Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso da mai girma Injiniya Abba Kabiru Yusuf da dukkanin jagororin mu, har da mai girma Alhaji Nura Usaini Farzan, domin mu yanzu kai ma kusa ne a cikin Kwankwasiya. A ɗauki wannan kujerar ta sanatan Kano tsakiya a bawo mai girma Abdulkadir Hasken Dala, youth leader na NNPP na jihar Kano baki ɗaya. Duba da lokacin da aka ɗauko shi aka bashi wannan youth leader, NNPP ma gani ake kamar ba za a kai labari ba, amma da ka bawo wannan haziƙin matashi mai ƙarancin shekaru ya zo ya shiga ƙauye, ya shiga birni, yanzu jihar Kano ga baki ɗaya magana ake ta jam'iyya mai kwandon daɗi, ma'ana NNPP. Muke ganin dacewar da a ɗauki wannan kujera takarar sanata a bawa wannan bawan Allah. In Allah ya yarda, kafin 12 na rana wannan mutumin ya kibar da sai ya zo ba magana sa ake.
Amma baka kallon mai sauraro zai ce, musamman kai da bakinka da ka ce a dubi kankantar shekarunsa, anya majalisar dattijai fa aka ce, majalisar masu farin gemu fa aka ce.
Me ake nufi da dattijantaka ne? Ko ni yanzu kin ga dattijon yaro ake kira na. Saboda haka ita dattijo, abin da ake nufi da dattijo, in kai alkawari ka cika, in aka yi magana da kai ka tabbata akan abin da aka san ka. In daina tura dattawan, saboda kin ga Malam Ibrahim Shekarau ai dattijo ne, amma da aka tura shi kin ga har yanzu muna tunanin nawa ka karbo a koyan su tuwan ka, nawa ka karbo aikin, nawa kai, har yanzu ba mu sani ba, kuma nawa ne ragowar.
Muji Sigam Jingau kenan daga NNPP karamar hukumar Gwale. Wannan kuwa na zuwa ne a sa'ilin da 'ya'yan jam'iyyar ADC mai alamar musabaha ke ci gaba da haskawa al'umma mahimmancin duba nagartar mabukata ba tare da yin duba ga tasirin jam'iyya ba, da a cewar matashi Mubarak Garba Ilu, ta wannan hanya ce kaɗai za su kauce zaɓen tumun dare.
Wa al'ummar jihar Kano godiya, sannan kuma mu ƙara wayar da su akan cewa wannan karan fa siyasa za a yi ta mutum ba jam'iyya ba. Kuma wasu suna shakkun cewa malam ai ba takara yake da gaske ba. To da yawun malam kamar yadda ya faɗa cewa ya yi wa siyasa shigar sojan badakarya, a wannan karan babu gudu babu ja da baya. Insha Allahu malam shine zai zama gwamnan jihar Kano 2023.
Masu sauraro za su ce ta ina wai ake ƙoƙarin haɗa malanta da siyasa? Anya ba a kallon wato idan malam ya fi tsayawa a ɓangaren malanta sai ya fi ba wa al'umma gudunmawa?
Malam ai both side ne, ko ta wani ɓari zai bada gudunmawa, zai bayar a malanta kuma zai bayar a siyasa. Ya babba da shawarori a gwamnatoci karɓa, saboda ba shi zai implementing ba. Saboda me? Kaf 'yan takarar jihar Kano babu mai kishin talaka sama da Malam Ibrahim Khalil, babu kuma wanda mai ke sa ran zai fitar da mu daga cikin wannan hali da izinin Allah face Malam Ibrahim Khalil.
Mubarak Garba Ili kenan, mataimakin gamayyar kungiyoyi magoya bayan Malam Ibrahim Khalil da ke yi wa jam'iyyar ADC takarar gwamnan jihar Kano. Kanan da kamar yadda masu sauraro suka sani ke fuskantar ibtila'in ambaliyar ruwa da rushewar waɗansu gine-gine a sassan cikinta, da har ta kai ga gwamnatin Kanan ɗaukar matakin rushe dukkanin waɗansu gine-gine da aka yi su ba bisa ƙa'ida ba. Wanda a cewar Comrade Ahmad Dauda Lawan, daga yanzu gwamnatin jihar Kano ta ɗaura da dukkanin wanda ke barazana ga rayuka da kuma dukiyoyin al'umma.
Kamar yadda kowa ya sani, ibtila'i ya faru a cikin kasuwar Kantin Kwari, wanda muka fito gwamnatin jihar Kano muka yi magana cewa mun je wannan guri, kuma mai girma gwamna ya kafa kwamiti. To alhamdulillah, wannan kwamiti mun je muna sanarwa da al'ummar jihar Kano, mai girma gwamna ya bada umarni ana rushe dukkanin wani gini ko kuma wata structure da take kan kwarin Gogau da dukkanin wani guri ma da aka hana ruwa ya wuce ta wannan gurin. Muna nan muna rugujewa, kuma za mu ci gaba da rugujewa. Kuma duk girman gini a faɗin jihar Kano ko kuma a cikin kasuwar Kantin Kwari ba za mu ji tsoro ba insha Allah. Kamar yadda mai girma gwamna ya ba mu wannan daman, za mu ruguje kuma koma na waye.
Ba don ko ba saboda samun al'ummar jihar Kano a ce ruwa yana wucewa. Sannan kuma mai girma gwamna a take lokacin da muka je ibtila'in da ya faru na Beirut, wanda kowa ya sani mutum ɗaya ne Allah ya mai rasuwa, bayan mun je wannan guri, mai girma gwamna nan matake ba da umarni cewa wannan gurin ko na waye ma gurin nan, mai girma gwamna ya ba da umarni ya zama filin parking.
Da can ba a san dama da magudanar ruwan nan ba ne ba aka ringa ba da umarni mutane ana siyar musu suna gina kafta kaftan guri ruwa da yake zuwa ya ajalin al'umma?
Eh to, mu san waye suke siyan musu ba. Mu dai abinda mai girma gwamna ya ba mu umarni, magana mu je mu ruguje duk wata structure. An fara, muna nan muna ruguje duk wata structure.
A sai da irin wa'annan manya-manyan gurare a jihar Kano a ce babu sanin gwamnati?
Ya kashi duk wanda aka ruguje ya koma gurin wanda ya siyan mai in ya ce siyayye. Ba don ko ba saboda mu babu wanda ya isa ya ce wai gashi gwamnatin jihar Kano ta siyan mai da wani guri kuma akan magudanar ruwa. In kuma an siyan ma, sai ka je gurin wanda ya siyan ma, sai ka je karɓi kuɗin ka. Mu dai yanzu mai girma gwamna ya ba mu umarni ko muna nan muna ruguje, kuma mai girma gwamna ya ba da umarni wannan gurin na Beirut Road ya zama filin parking da aka al'umma wannan guri su shaida mai girma gwamna ya mallaka wannan gurin a matsayin gurin da za a dinga ajiye motoci.
Comrade Ahmad Dauda Lawan kenan, mai baiwa gwamnan jihar Kano shawara kan manyan ayyuka. Ƙari kan wannan batu na hukuncin da gwamnatin Kano ta zartar na gyatta dukkanin matsalolin muhalli, mun karɓi bakoncin Ibrahim Soja Kantin Kwari da ke bayyana jin daɗin 'yan kasuwar Kantin Kwari bisa yadda gwamnatin ta shirya ɗaukar mataki kan babbar matsalar da ta jima tana ci musu tuwo a ƙwarya.
Muna gode wa gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje, yadda ibtila'in nan ya afku a sassan jihar Kano, ya yi ƙoƙarin kafa kwamitoci ƙarƙashin ma'aikatar ayyuka da ƙarƙashin ma'aikatar muhalli da ma'aikatar tsara birane KNUPDA ta jihar Kano. Kuma mai girma gwamna, al'ummar kasuwar Kantin Kwari da sassan jihar Kano su nema godiya bisa wannan umarni da ka bayar, kuma aiki gashi nan an fara, babu gudu babu ja da baya.
Da can an san za a yi ba da irin wannan umarnin aka ringa siyarwa da al'umma filaye suna yin gine-gine akan magudanan ruwa?
Ba maganar sayar da filaye ba ne ko gine-gine, wannan shine yanzu ya tabbatarwa da al'umma adalci. Gwamnati ce mai laifi ko al'umma? Yau abun farin ciki da muka shiga Kantin Kwarin nan tun ƙarfe 6, tun da gwamna ya bada umarni, ga MD na KNUPDA, ga kwamishinan ayyuka, ga kwamishinan muhalli, ga MD na Kantin Kwari, ga daraktocinsu gaba ɗaya. Muka shiga Kwari, mutane ba sa faɗa alkhairi. Yawancin duk gine-ginen da mutane suka yi kan wannan kwata ta Kwarin Gogau, a nan mutane suka yi gine-gine. Za ku sha mamaki.
An rushe, za a biya su kuɗaɗen?
Ba wanda za a biya, tunda sun iya tafiya kafafen yaɗa labarai, social media, a ce gwamnatin mu ce ta kaza. Yadda muka je aka ɗauko hotuna, mutane sun je sun yi gine-gine akan wannan magudanar ruwan, duk ginin da ba akan ka'ida yake ba sai mun kai shi ƙasa.
Ibrahim Soja Kantin Kwari kenan, guda cikin hadiman gwamnatin Kano a kafafen yada labarai. Wanda kuma wannan batu nasa ya bai wa ɗan Audu Gidan Shanu zuwa domin bayyana jin daɗi kan matakin da gwamnatin ta ɗauka na ɗage bikin rantsuwar sabbin kwamishinoni da aka shirya gabatarwa. Har ma dai ɗan na Audun bai gushe ba, sai da ya nemi a kai wa yankinsa na ƙaramar hukumar Kumbotso ɗauki bisa tarin asarar da ya ce suna kirgawa.
Mai girma gwamnan jihar Kano, mun ji daɗi, mun yi murna bisa samun kada muka yi a matsayin gwamnan jihar Kano, domin an yi za a zo a yi rantsuwar waɗannan kwamishonin, amma sakamakon ibtila'in nan da ya fada waɗannan bayan Allah na rusau da aka yi da kasuwar Kantin Kwari, aka ɗaga wannan rantsuwar. A wannan gabar muke kira da mai girma gwamnan jihar Kano da hukumar EFCC da hukumar ICPC, ya zama lalle su zo ƙaramar hukumar Kumbotso, su zo su bincika irin abubuwan da ake. Shin abubuwan da muke faɗa a ƙaramar hukumar Kumbotso ana son a mai da mu koma baya a 44 local government da muke da ita a jihar Kano? A zo a bincika a tabbatar da abin nan da muke faɗa haka ne ko ba haka bane.
Akan me za su zo su yi bincike bayan shugaban karamar hukumar ya yi hira kuma kowa ya ji ya bayyana irin ribar da aka samu?
Amma kuma bai faɗi irin asarar da aka irga a ƙaramar hukumar Kumbotso ba. Kuma ina son in tabbatar ma wannan bahallatsar da ya zo iyayi a kafafen yada labarai, ka zo ka je ƙaramar hukumar Kumbotso ka bincika abubuwan da ya faɗa yayi a kaso 10, zargin da muke babu kaso 9 a abubuwan da ya zo ya lissafa yayi. Ba za fa a zo a kawo mana kwangen aiki a ƙaramar hukumar Kumbotso ba. Akwai inda aka ce an kashe naira miliyan 7. Ni dan na Audu Gidan Shanu, idan ka bani miliyan 1,500,000, zan zo in yi irin wannan aikin ko in yi wanda ya fi wannan aikin inganci.
Yayin da ɗan na Audu Gidan Shanu ke kokawa bisa rashin samun ayyukan yi a yankin ƙaramar hukumar Kumbotso, can daga ƙaramar hukumar Nasarawa an jiyo ɗan majalisar yankin Honorable Nasiru Ala Ahmad na ƙaddamar da aikin ginin sabbin rijiyoyin burtsatse. Har ma aka je Honorable Rabi Baba na Begu da ke wakiltar wakilin na bayyana yadda al'umma za su amfana da wannan aiki.
A madadin mai girma zababben dan majalisar tarayya mai wakiltar karamar Nasarawa, Honorable Nasir Ali Ahmad, bisa umarnin da ya bayar na yin rijiyoyi masu solar power borehole, tanki lita 23,000, wadda za a yi akalla guda huɗu a kowace mazaɓa da take karamar hukumar Nasarawa. Muka fara kaddamar da su yau a madadinsa. Muka zo wannan mazaɓa domin a fara sabe. Muna fatan yau idan aka yi sabe a wannan mazaɓa, Aka shiga wata mazaɓa mu yi sabe na mazaɓa biyu a yau. Gobe in Allah ya kamar yadda kake gani za a fara drilling, nan da kwana 4, 5 insha Allah za ka fara ganin tankuna sun fara tashi a ƙaramar hukumar Nasarawa. Watanni kamar 6, 7 baya da suka wuce, akalla an yi kamar guda 22 rijiyoyi a faɗin ƙaramar hukumar Nasarawa, wanda ga shi yanzu za a ƙara yin guda 40. Da wannan muke fatan matsalar ruwan sha da ake samu za ta ƙara raguwa a ƙaramar hukumar Nasarawa.
Honorable Rabi Baba na Begu kenan, wakilin karamar hukumar Nasarawa a majalisar tarayya. Daga karamar hukumar Minjibir kuwa mun karɓi bakoncin Muntar Dan Drum da ya zo shelantawa al'umma shirin da gamayyar ƙungiyoyin yankin suka yi na karrama waɗansu mashahuran mutane da ke taimakawa ci gaban Minjibir da kewaye.
Mu tabbatar da 'yan karamar hukumar Minjibir akwai wasu 'yan kihin karamar hukumar Minjibir da zamu zo mu karrama su sati mai kamawa. Akwai mai girma Kumar Kabiru Ado Minjibir, shugaban ƙungiyar ƙwadago. Akwai mai girma Honorable Ashir Kawo, ɗan takara na majalisar jiha a jam'iyyar PRP. Akwai mai girma Ali Abdullahi Carlos, wanda shi ma wannan babban ɗan kasuwa ne. Akwai ainihin jigajigai a jam'iyyar mama ta APC, akwai a jam'iyyar PDP. Mun duba irin wanda suke taimakon al'umma a karamar hukumar, wanda suke taimako akan yadda muke da matsalar hanya, muke da matsalar ruwan sha, muke da matsaloli a karamar hukumar Minjibir. Muka duba wanda suke da kuɗin su suke taimakon mutane. Shi yasa ya zama wajibi a matsayin mu na wanda muke kiyin wannan karamar hukumar mu zo mu magana akan wannan zakakuran mutanen.
Mai sauraro sai ce kun ɗauko daga wasu daga cikin jam'iyyu, su ragoyin jam'iyyun babu waɗanda suka cancanta ki ɗauko su ku karrama su?
Ai akalla mutum 10 ne. Yanzu dai ga mutum kusan uku na faɗa miki sunan su. San yanzu wannan zaɓen da za a yi, za a duba cancanta ne, ba wata jam'iyya za a duba ba. Shi yasa muke so mu haska yan karamar hukumar mutumin Minjibir. Wannan ƙungiyoyin da muka hada, akwai dan PRP, akwai dan PDP, akwai dan APGA. Shi yasa muka zo za mu karrama mutum 10 a karamar hukuma. Muna so yan karamar hukumar Minjibir su fito ranar da za mu yi wannan gangami su ba mu haɗin kai.
Muntar Ɗan kenan, tsohon shugaban APC Media Forum da ke yada an gizon gwamnatin jam'iyyar APC a jihar Kano. Daga karamar hukumar Tarauni kuwa, kamar yadda aka fara ji, shugaban karamar hukumar Honorable Abubakar Zakar Fi'i ya raba takardun ɗaukar aikin dindindin a gwamnatin jihar Kano ga waɗansu mutane 17, da guda cikin iyayen matasan da suka amfana da wannan aiki, Malam Abdullahi Jafar, ke bayyana godiya bisa irin wannan namijin aiki da Habu Fi'yan ya yi na kawo ƙarshen zaman kashe wando ga 'ya'yansu da ke yankin.
Hakikanin gaskiya, wannan rana a yau a gare ni wato rana ce ta farin ciki wanda yake ba zan iya manta da shi ba. A tarihi na tun da nake harkar tafiyar siyasa a karamar hukuma, ba a taɓa yi wata gwamnati ta karamar hukuma ne ta amfana da ita ba kamar irin wannan ba. Saboda haka ina yi wa ainihin shugaban karamar hukuma fata alheri akan ayyukan sa ya sa a gaba, kuma Allah ya ɗaukaka shi, Allah kuma ya ba mu nasara a wata tafiya tamu kuma da kuma jiha da kuma ƙasa baki ɗaya. Shugaban hukuma, hakika ba zan taɓa manta da kai ba, domin a lokacin da ainihin muka nemi wani alfama ni baka taɓa sanya ni na san kai baka sani ba, amma ba ta da wani bambanci ba, ka ba dama muka cike fon kace a zo din yarinya cike fon da a taimaka mata don ake lafiya. Saboda haka ina fata Allah ya maka jagora, Allah kuma saka da alheri.
Malam Abdullahi Jafar kenan daga yankin karamar hukumar Tarauni. Da wannan kuma mu leƙa gamayyar ƙungiyoyin masoya Sardaunan Kano Malam Ibrahim Shekarau, da a yau muka jiyo wata tawagar 'yan jam'iyyar APC na karamar hukumar Kumbotso sun yada zango a sharkwatar ƙungiyar ƙarƙashin jagorancin Hassan Bayas Sheka, da ke jagorantar matasan da suka yi sauyin sheka da nufin taimakawa nasarar jam'iyyar PDP.
Wannan tafiya tafiya ce ta ƙaramar hukumar Kumbotso masoya Sardaunan Kano, wannan muka ɗauko kayan muka cokar daga jam'iyyar NNPP, jam'iyyar da dama mutane ba sa tare da ita. Shigar malam da ya shiga, dama mutanenmu ba sa so da magoya baya, to yanzu Allah ya kawo mana mafita. Tafi jam'iyyar PDP da yardar Allah, kuma za mu taimaka wa mai girma Sardaunan Kano tun daga matakan chapter zuwa mazaɓa har zuwa jiha har mataki na ƙaramar hukumar Kumbotso. Wanda za mu zo mu ba wa Malam Ibrahim Shekarau gudunmawa. Waɗanda suke cewa malam bai da kowa, to malam yana da al'umma ta ko'ina a faɗin jihar Kano, musamman ma mu 'yan ƙaramar hukumar Kumbotso. Ni da na fito daga yankin Sheka da sauran 'yan uwana da suka fito daga mazaɓu 11, muna yi wa malam albishir da cewa wannan tafiya mun karɓe ta 100%.
Da kammalawar Hassan Bayas Shekan ne kuma sai Kabiru BBC da ke cewa bai yi mamakin wannan karɓuwa da suka samu ba, musamman idan an yi duba da yadda tauraruwar Malam Ibrahim Shekarau ke haskawa.
Mutane suna ta surutai a ce malam ba shi da aƙida, ya kasa zama waje ɗaya. To duk mutumin da yake da san al'umma, ya yadda mutane su ne shi, duk inda zai shiga a rayuwa zaka ga hankalinsa yana tare da mutanensa. Kuma duk inda ya shiga ya ga ba za a yi wa mutanensa adalci ba, dole ya kalli ina zai kai mutanensa domin su zauna lafiya. Duk mukamin da ake nema a duniya Allah ya ba malam. Alhaji Hassan, mun samu makoma. Jam'iyyar PDP ta ba mu duk abin da ya kamata ta ba mu. Wannan mai kayan gwarin da muka shiga, isu isu suke mu'amalar su, ba ruwansu da magoya bayan malam. Gani suke ko da mu ko ba mu, sai dai mu rufa musu baya, za su iya cin zaɓe. Kowa ya ga taron da aka yi a gidan malam, miliyoyin mutanen da suka fito, yan kasuwa suka haƙura da kasuwa tun daga gidan malam har Ahmadu Bello ɗan adam ne a zube. To duk wanda yake ganin cewa malam ba kowa bane a jihar Kano, yanzu mun shiga PDP, za a ga irin ƙuri'ar da za mu kawo Alhaji Atiku Abubakar Turaki.
Alhaji Kabir BBC da kenan, shugaban gamayyar ƙungiyoyin yaɗa an gizon siyasar sanatan Kano ta Tsakiya, Malam Ibrahim Shekarau. Kamar yadda aka ji, jam'iyyar Action Alliance ta shigar da ƙara gaban wata babbar kotun tarayya da ke Abuja kan ta hana hukumar zaɓe ta INEC sanya jam'iyyar NNPP da ɗan takararta na shugabancin ƙasa Rabi'u Musa Kwankwaso cikin jerin 'yan takarar shugabancin ƙasar nan. Wannan buƙatar, a cewar jam'iyyar AA, ta biyo bayan rashin mika sunayen ɗan takara da mataimakinsa akan lokaci kamar yadda hukumar zaɓe ta ƙayyade, wanda ta ce hakan saɓa wa doka ne da ya zama wajibi da a zare jam'iyyar ta NNPP daga cikin jerin 'yan takara. Cikin waɗanda aka yi ƙarar sun haɗa da hukumar zaɓe ta INEC da jam'iyyar NNPP da ɗan takarar shugabancin ƙasa da na mataimakinsa a jam'iyyar. Ƙarar da ke zuwa daidai lokacin da hukumar ta INEC ke ayyana bayyana sunayen 'yan takarar shugabancin ƙasa da na 'yan majalisun tarayya a ranar 20 ga watan Satumba da muke ciki, domin al'umma su bambance 'yan takarar da za su zaɓa a shekarar 2023.
Gautan faɗa da hujja, ba gautan faɗa da makami ba.
Masu sauraro, Nasiru Salisu Zango ne jagoran shirin a madadin abokan aiki Ibrahim Isaac ɗan uwa Rano, Adam Suleiman, Abdullahi Lawan Alhatu, Zulaihat Yusuf Aji da Umar Suleiman. Salisu Baffayo da na gabatar ke fatan mu huta lafiya. Daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.
Freedom, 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 freedom.
Muryar.